Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi, marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda daɗi sosai ya kama Buki har da Sarwa, don ta tsani Ummu sosai a ranta. Dama saboda 'yar yarinyar nan yake mata wulaƙanci ashe tuni, ai yanzun kam sai ya zauna da ita ta gani. Ya Aman bai dawo gidan ba sai kusan 10 na dare, babu kowa a falon sai TV da ke ta aiki. Daga A'i har Ummu Kulsum tsoro ya hana su fitowa. Abincin dare ma sai ɗiba Desmond ya yi ya kai mata ɗaki. Wayarsa da ya manta a falon ya ɗauka a saman tebur ɗin da ke gefen kujerar. Babu wanda ya motsa ta duk da ya lura an sake gyara falon. A falon ya zauna yana danna wayar, kira ya gani rututu a kuma duk na Momsi ya fi yawa. Daga ƙarshe ya ga har da saƙonta. Cikin dafe kai ya buɗe message ɗin nata. Fodiyo. Cikin dafe kai ya buɗe message ɗin nata. Fodiyo. Na kira ka, ka ƙi ɗaga min waya saboda ka maida ni ƙawarka ko? Ko kuma mace ta rufe maka ido. Rumtse idonsa ya yi sosai, zuciyarsa na wani bugawa da sauri da sauri saboda ƙarin wani sabon ɓacin rai da ya ji. Har ma shi Momsi ke ce ma mace ta tsone ma ido. Yaushe yarinyar ta kai ajin zama mace da har za ta makantar da shi? Da ta san yadda ya tsani auren nan ma da ko a mafarki ba za ta yi wannan tunanin ba. Ya karɓe ta ne saboda ba zai taɓa iya jayayya da mahaifinsa ba. Zamanta kuwa gidan akwai gaɓar da yake jira ta bar sa. Don a tsarinsa ba ya son auren ƙaramar yarinyar da ko 20 years ba ta cika ba. Haba, wannan ai salon jan raini ne. Ya zauna da sa'ar ƙaninsa Bassam a matsayin matar da za ta iya ganin ƙarshen girmansa? Ko a mafarki ba ya fatan wannan mummunan al'amarin. Tsakaninsa da ita wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa wallahi. Wani takaici ya kuma taso masa saboda tuna abin da ya mata ɗazu a dalilin waccan jakar yarinyar Buki. Sai daga baya ya ma fi jin zafin kissing ɗinta da ya yi a kan haukar da Buki ta zo ta yi masa a gidan. Ƙiri-ƙiri haɗuwa a tsakaninsu ta yi wahala tsawon kwana 2, don ko motsinsa ta ji ba ta fita falon. A kwana biyun nan kuma a gida yake kusan yini, shi ya sa daga ita har A'i babu mai sukunin zuwa zaman falon. Kowa da nasa dalili. Gara ma A'i takan yi asubancin fitowa ta gyara ko'ina duk da gudun kar su haɗu. Sai dai fa yini take leƙensa ta windo idan yana zaune a falon. Wannan takura kanta da ta yi sai ya haddasa mata yawan tunani da kewar gida mai tsanani. Kaɗan-kaɗan sai ka ga tana share hawaye, ga Maman Ahmad shiru ba ta shigo gidan ba. Kwana 3 suna wannan 'yar wasan ɓuyar, a na huɗun ne ta fuskanci kamar babu motsinsa a gidan har yamma. Ba ta tambayi Desmond ba duk da kuwa yana kawo mata abinci da lokacin cinsa ya yi. A'i ce ta ɗan fara walwala a gidan da ta fahimci ya yi tafiya. A hankali sai ta ringa jawo hankalin Ummu ma, duk da kuwa ba don Allah take hakan ba. Kawai don bin ƙwaƙƙwafi tana kai ma Momsi gulma ta waya. Da yamma suna zaune a falo suna kallo sai ga Maman Ahmad, sosai ta ji daɗin ganinta da cewa ta yi fushi. Sosai ta ji daɗin ganinta da cewa ta yi fushi. Dariya Maman Ahmad ta yi tana kwantar da Ahmad ya yi barci. A yi haƙuri amaryarmu. Kin san jiki da jini, ga makaranta muna exams. Allah sarki. Ashe karatu kike yi? Wallahi kuwa amarya, muna ɗan taɓawa. Ke ma ai kamata ya yi ki koma makarantar. Murmushi Umma ta yi kawai, a ranta tana tunani wane ne zai biya mata kuɗin makaranta ita ko? To ko ma takardunta ba ta karɓo ba balle su ci gaba da To ko ma takardun makarantarta ba ta karɓo ba. Sun ci gaba da firarsu har zuwa yamma. A cikin firar ne Ummu ke jin wai Aman ashe yana Yobe State ne shi da Attahir. Abin ya matuƙar ba ta mamaki, amma sai bata nuna Maman Ahmad bata sani ba. Don kuwa ta tuna da gargaɗin Gwaggo Hinde akan riƙe sirrin miji, ko da a ce ƙuntata mata yake yi. Bayan sati 2. Satin su Ya Aman 2 a Borno suka dawo, lokacin Umma na falo kwance barci ya ɗan fige ta. A'i ma uwar gulma tana kicin wajen Desmond suna hirar kurame. A cewarsa yana koyon Hausa, ita ma tana koyon Turanci. Da sallama ciki-ciki ya shigo falon, ƙal yake da tsafta tamkar yadda yake buƙatar ganin kayansa. Ga ƙamshin turare mai daɗi yana tashi. Ba tare da ya lura Ummu da ke kwance ba ya zauna a falon yana sauke numfashin gajiya tare da kallon agogon fata da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya kuma fusgo huci tare da kwantar da kan kujera.
Yana lumshe manyan idanunsa da ke cike da gajiya. Kusan minti 4 yana a haka sai dariyar su Desmond da yake jiyowa sama-sama. Idonsa ya buɗe a hankali, sai suka sauka a kan Ummu da ke kwance tana barci hankalinta kwance. Duk yanda ya so janyewa sai ya kasa, sai ma kallonta da ya fara yi. Tun daga kyakkyawar fuskarta zuwa matashin ƙirjinta. Baki ya taɓe tare da cigaba da bin ta kallo daki-daki cike da takaici. Ya sake maida idanu ya rufe. Ya ma za a yi a ce wannan ƙwailar yarinyar ce matarsa? Yaushe ma ta gama zama mace da har ake tunanin dacewarsu? ‘Yar ƙibar ma da ya lura tana da ita ce ta taimake ta. Amma da siririya ce da ba ƙaramar ƙwaila za a yi ba a wajen. A kyawun fuska kam ya yarda tana da shi bakin gwargwadon iko. Haka ma kalar fatarta babu laifi. Ƙirjin ne dai babu alamar abin arziki. Dole ne ma ya san abin yi game da wannan yarinyar kam. Yana son bi ta hanyar da ba zai ɓata ma Dad rai ba. Ya rabu da ita. Momsi kam dama kullum fatanta da gargaɗinta a kansa kenan. Ya kai mintuna 30 a falon kafin ya miƙe da nufin ƙarasawa ɗaki ya ɗan huta. Duk ba su san da dawowarsa gidan ba sai da ya fito za shi sallar magriba. Mamaki duk sai da ya kama su. Desmond ya zube ƙasa yana ba shi haƙuri akan bai san ya dawo ba ne. Hannu ya ɗaga masa, murya a can ƙasan maƙoshi ya ce, "Haɗa min wani abu, na yi azumi ne." Bai jira cewarsa ba ya sa kai ya fice abinsa. Ai da ke bayansa a ranta ta ce, "Ba dole ka yi azumi ba, ka samu bakin 'yar mutane ka taune." A fili kuwa sai jaddada masa barka da dawowa take, ya ƙi ko kallonta. Sai hannu da ya ɗaga mata kawai ya ida ficewarsa. Ummu na ɗan jin motsinsa daga ɗaki amma ta ƙi fitowa ko kaɗan, ba ma ta sha'awar haɗuwarsu ita kam. Ko da ya dawo sallama ya yi a falo ya zauna ya buɗe baki, amma bai ga gilmawar yarinyar da ko sunanta bai riƙe ba shi kam. Hakan bai dame sa ba don a ganinsa lafiya ke ɓuya. Sallar isha'i kawai ta tada shi. Da ya dawo ma falon ya ci gaba da zama har kusan ƙarfe 10:30 kafin ya tattara inasa inasa ya yi ciki. Washegari ma har ya fita wajen aiki bai ji motsin Umma ba, sai kuma abin ya ɗan tsaya masa a rai. Baya fatan aikata abin da mahaifinsa zai yi fushi da shi. Kar ya zama yarinyar ko ba ta da lafiya ne. Har dai ya dawo gidan kusan ƙarfe 11 na dare abin na a ransa. Hakan ne ya sa shi nufar ɗakinta kai tsaye. Dan gidan ya yi tsit babu motsin kowa, alamar sun yi bacci. Tsaye yana tunanin idan ma ya shiga me zai ce ya kawo shi. A matsayinta na ƙarama ba ta fito ta gaishe shi ba duk da ya san ta ji motsin dawowarsa, sai shi ne ma zai neme ta. Siririn tsaki ya ja tare da lumshe idonsa ya buɗe yana shafar girarsa. Har ya juya zai bar ƙofar sai kuma ya kuma dawowa yana jan wani tsakin. Handle ɗin ƙofar ya murɗa tare da leƙa kansa. Tsakiyar gadon ya hango ta kwance cikin doguwar riga ruwan madara. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da jan ƙofar ya rufe mata bayan ya fito. Duk abin da yake Ummu na kallon sa don idonta biyu. Da farko ma tsoro ta ji, amma ganin shi ne sai ta kuma mamakin me ya kawo sa. Ganin bai magana ba ta maida idonta ta rufe ta cigaba da tunaninta na nema wa rayuwarta mafita. Baban Buki na dawowa maman da ta sanar masa komai, murmushi yana gyara zama. Cikin harshen Yarbanci yake faɗin, "Babu wani Babalawo da za ku je wajensa. Ku bar ni da shi don akwai harƙalla a tsakaninmu. Dama yaron yana neman wargaza mana wani aiki duk da kasancewarmu a samansa. Lallai ina da tabbacin da biyu ya dakar min yarinya. Sai dai wannan shi ne kuskure mafi girma da ya tafka a rayuwarsa." Duk da ba ta so ya dakatar da su ba, ta ji daɗin nuna fushinsa a kan hakan. Ta kuma san zai ɗauki mataki kamar yadda ya faɗa. Buki ma da ke laɓe tana sauraron su ta gamsu ta kuma ji daɗi. Sai dai fa ita sam ba Aman kawai take so ya ɗanɗana kuɗarsa ba, har da matarsa. Don haka ta yanke shawarar zuwa ita kaɗai wajen Babalawo ɗin ba tare da iyayenta sun sani ba. Washegari kam ba tare da sanin kowa ba a gidan ƙawarta Amo ta yi masa rakiya wani ƙauye wajen bokanta. Duk bayanin da ya dace ta yi masa a kan baƙar muguntar da take son a yi ma Ummu. ‘Yan bincike-bincikensa na bokaye ya yi kafin ya ɗago ya kalle ta, "Madam, maganar gaskiya yarinyar fa akwai tsari jikinta tun ma tana ƙarama kakanta ya yi. Dan alamu sun nuna dukkan zuri'ar mahaifiyarta suna tare da wannan tsarin a jikinsu. Kowane asiri ba zai kama su ba, sai dai ƙaddarar Allah da babu mai goge ta a kundin mutum.
Cike da damuwa da takaici Buki ta ce, yanzu kana nufin ko ma me zan mata ba zai yiwu ba kenan? Gaskiya ba zai yiwu ba, sai dai ki bani dama zan sake binciken wata hanyar. Nan da wani lokaci sai ki dawo. Godiya ta yi masa suka taso suka dawo, amo na ta kuma tunzura ta, har da cewa za ta je ta ga matar ta Ajuwa. Har da cewa za ta je ta ga matar Ajuwan. Ɓangaren Mamsi ma hankalinta ya kasa kwanciya gaba ɗaya. Burinta kawai ta yaya za ta raba auren Ummu da Aman. Amma sam ta rasa, ga shi kullum cikin lasar takobin hakan take. Duk da Alhaji Mahmud na lura da ita bai taɓa magana ba, bai ma kuma nuna mata ya san ana yi ba. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe sai haƙuri. A zaman Ummu Kulsum da ya Aman babu wani canji, dan ba harkar ta yake shiga ba, hasali ma baya haɗa sati guda a jere yana gidan. Yanayin yawan tafiye-tafiye wanda Ummu bata san ina yake zuwa ba, don ko sallama sai ran da ya ga dama yake musu. Wani lokacin kuwa sai dai ta ji a bakin Desmond ko Maman Ahmad. A kwana a tashi aurensu ya shiga watanni 6 da yi, har yanzu kuma A'i uwar gulma na kai rahoto wa Momi. Tana kai rahoto ga Momsi, yayin da ita kuma take ƙara jin tsanar zaman Ummu da ɗanta tare da neman hanyar raba su cikin sauƙi. Ta so su Umayya su je Lagos amma Dad ya hana ƙiri da muzu. Ɓangaren Haji Basir ma dai a wajensa komai yana tafiya yanda yake so. Ya sha amarcinsa da Lubna yanda ya kamata, yayin da ita kuma take masa biyayya fiye ma da zatonsa. Hakan ne ya saka shi kuma jin Suhailat fita a ransa, don haka ya shiga mata salon wulaƙanci kala-kala. Tun Suhailat ba ta fahimci komai ba har ta fahimta saboda yawan tafiye-tafiye da yake yi. Tun tana dannewa har dai ta tambayi dadinta ko Basir yana yi ne a ƙarƙashin. Har dai ta tambayi dadinta ko Basir yana yi ne a ƙarƙashin kamfani. Ko Basir yana yi ne a ƙarƙashin kamfani. Dadinta ya ce ko kusa ba haka ba ne ba, shi kansa bai san ina Basir ɗin yake yawan zuwa ba. Dan a duk sanda zai yi tafiya ce masa yake ya je Dilau gaida iyayensa. Sosai hankalin Suhailat ya yi mugun tashi ta shiga bin ƙwaƙƙwafin Basir. Daga ƙarshe ta gano ashe aure ya yi ba su sani ba, har ma amaryar na da ciki ƙarami. Ai a wannan dawowar da ya yi tsiya ta ɓarke tsakaninsa da Suhailat wanda ta kai ga ya shashsheƙa mata mari ga tsohon ciki. Ta ko dage ta rama marin da ya mata, nan fa suka harƙume dukan juna saboda ba shi da hankali. Tsautsayi ya saka shi doke ɗan cikin nata, ta ko zube a wajen tana kuka. Shi kuma a fusace yake faɗin ya sake ta saki uku, kuma Allah ya isa tsakaninsa da ita. A wannan lokacin Suhailat ba ta shi take ba kam, ta azabar da take ciki take ga jini ya fara zubar mata. Hankalin 'yan aikinta ya tashi matuƙa. Kukun gidan ya kira mahaifinta ya sanar masa. Lokacin da mahaifin Suhailat suka zo gidan ta daɗe da fita hayyacinta saboda jini da ke zuba. Ba su bi ta kan komai ba suka kwashe ta zuwa asibiti. Suhailat ta sha wahala sosai kam a ranar kuma ta haihu bakwaini. Yaron ko awa ɗaya bai yi ba ya rasu. Tsinuwa dai kan Basir ya sha ta ga dangin Suhailat sai dai ko ma ƙeyarsa ba su gani ba. Don a ranar da abin ya faru, a ranar ya bar Kaduna zuwa Dilau. Ya kwashe Inna da Baba wai zai kai su Zaria. Ai ko ya gudo Kano da su tare da canza layin da dangin Suhailat suka san shi da shi. Su dai su Baba sun masa tambayar duniya ya ƙi faɗar musu gaskiyar abin da ya faru. Sai ƙarya da ya zauna ya tsara musu akan wai wasu ne suke son cutar da shi idan kuma ba su same sa ba su za su nema ai. Hankalin Baba ya yi matuƙar tashi don baya son tashin hankali shi kam. Shi ya sa lamarin Basiru ke ba shi tsoro sosai. Yaron baya jin magana ko kusa ko kaɗan, don su dai shi ne jarabawarsu. Kamar ko Basiru ya sani ya gudu da su Baba don ko da mahaifin Suhailat ya sa aka neme shi, babu shi a Kaduna. Sai ya tura 'yan sanda su kama iyayensa. Ya san hakan zai sa shi zuwa da kansa ai dole. Sai dai kuma sun je babu su Inna a Dilau. Kowa yakan ce bai san ina suka je ba don ko Talatuwa 'yarsu ba ta san da tafiyar tasu ba. Da yake ma ba a Dilau take aure ba tana can wani gari a Katsina. Mahaifin Suhailat ya yi alwashin nemo Basir a duk inda yake, amma sai Suhailat ta dakatar da shi ta hanyar cewa ya bar sa, da kanta za ta yi wannan ramuwar. Kamar yadda ya yaudare ta ta hanyar zamba ita ma ta hanya mai sauƙi za ta ladabtar da shi. Duk da ta san ita ma akwai kuskurenta na bijire ma iyayenta. Tun farko sun nuna ba sa so amma ta dage sai shi saboda soyayya ta rufe idonta. Ba ta ji ba ta gani. Sosai take roƙon su gafara bisa hakan cikin tausaya mata suka yafe mata tare da mata gargaɗi ta kiyaye gaba.
Murmushi kawai ta yi mai ciwo don ita zuwa yanzu ko ba a ba ta shawara ba ita mai ba ma kanta ce. Ba soyayya ba, ko maza ma ba sa burge ta zuwa yanzu don duk ta musu kuɗin goro a kan yaudara. Tun Basir na tsorace da nemansa da ya san mahaifin Suhailat zai iya yi har ya samu nutsuwa ganin shiru. Bayan lafawar komai ya bar su Baba suka koma Dilau saboda takurawar da suka yi akan sabawa da suka yi da can ɗin. Shi ko sai ya ci gaba da rayuwarsa da Gimbiya Lubna cikin soyayya da aminci da ta yi masa har ranta. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya a gidan na su Ummu. Babu mai shiga harkar wani tsakaninta da ya Aman. Iyakaci ran da suka haɗu ta gaishe shi, idan ya ga dama ya amsa ko ɗaga mata hannu ya yi gaba. Idan ba su haɗu ba ko oho, ba ruwansa da tana da lafiya ko akasin haka. Abin na damunta matuƙa, ga kewar ahalinta da a kulli yaumin take a ciki, sai dai ba ta da wata hanyar jin su ko da a waya ne. Don ba ta da namba ɗin kowa, idan ma tana da shi ina waya. Dama wannan rayuwar ta gudar ma kanta tun farko, amma sai Baba ya kasa fahimtar ta. Ta yaya ɗan gayu ɗan boko ɗan manyan mutane irin ya Aman zai so 'yar ƙauye irin ta, mai karatu iya secondary school, bayan 'ya'yan manyan ma da ke amsa sunan ƙwarya ta bi ƙwarya a tsakaninsu ba su ishe shi ko kallo ba saboda tsabar murɗin hali, to bare ita kuma karan kaɗa miya. In har Basir da suka rayu tare a gari ɗaya matsayi ɗaya zai guje ta, bayan Allah ya yi masa wani nasibi, to lallai kuwa ɗan gayu kamar Aman ba zai taɓa son ta ba. Waɗannan tunanin su ne suka zame mata abokan rayuwa. Sai A'i da ke jin daɗin halin da take ganin Ummu ɗin ita da uwar ɗakinta wato Mamsi. Idan ka ga walwalar Ummu to Maman Ahmad ce ta zo gidan, don ba ta wani saka ma Desmond sosai. Shi kansa yana girmama ta tamkar yadda yake girmama wanda ya ajiye shi, duk da kuwa ya girme ta sosai. Yau ta kasance Laraba, haka kawai Ummu ta tashi zuciyarta babu daɗi. Ga damuwa irin ta kewa. Zaman ɗakin ne ya ishe ta yau dai ta fito harabar gidan don ta sha iska. Sanye take da doguwar riga ta atamfa, saboda 'yar ramar da ta yi sai rigar ta yi mata burum-burum. Saɓanin da da take cika ta fam. Ta yi nisa sosai a tunani har motarsa ta shigo ba ta sani ba. Tunda suka shigo a kanta ya sauke manyan idanunsa. Gajeren tsaki ya ja kafin ya fito bayan Osin ya buɗe masa motar, shi ma in ma ba ganin ta ya yi ba mantawa yake da ita a gida. Gara ma idan ya ga tsohuwar da suke tare, wadda sam matar ba ta yi masa ba ne, yakan tuna da akwai mace matar aurensa wai a gida. Sanye yake cikin kakin sojoji, sun masa kyau sosai duk da babu hula a kansa. Fuskar nan tam babu alamun fara'a, tamkar ma yana tare da damuwa. Takunsa ne ya ankarar da Ummu Kulsum da bata san da shigowar tasa ba. Ta yi azamar ɗago kanta tare da sauke idanunta a kansa ba tare da ta shirya ba. Ba ƙaramar faɗuwa gabanta ya yi ba ganin ya kafe ta da mayun idanunsa yana mata kallon sama da ƙasa. Tamkar munafuka haka ta taso ta nufo shi tana masa sannu da zuwa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci kamar a firgice ma take. Bai ko amsa ba ya gaba abinsa yana sakin wani siririn tsaki ƙasan maƙoshi. Hakan sai ya kuma sanyaya jikin Ummu har hawaye yana cika idanunta. Ko da ya shiga bai zauna a falon ba, ya zube saman lafiyayyen gadonsa yana sauke wani nannauyan numfashi. Dole ne ma ya bi shawarar mahaifiyarsa ko ma ya ce umarninta. An zo gaɓar da dole ne sai yarinyar can ta bar gidansa. Duk yadda Momsi ta tsara masa haka zai yi. Ya san wannan hanya ce kawai za ta saka shi rabuwa da Dad lafiya ba tare da ya ɗau zafi a wannan lamarin ba. Ya lumshe idanunsa ya buɗe a hankali kafin ya tashi zaune sosai. Ya jawo drawer ɗin gefen gadon ya fiddo wani madaidaicin notebook da pen. Shiru ya tsawon lokaci yana kallon takardar. Zuciyarsa na masa gargaɗi akan kar ya yi haka. Yayin da wata can ke angiza shi akan hakan shine kawai mafita. Ya sake ta kawai. Yarinyar bata dace da shi ba, me zai yi da baƙauyiya mara zurfin ilimi ƙwaila? Kansa ya dafe tare da rumtse manyan idanunsa da ƙarfi. Sai ya koma ya kwanta ya cillar da filon. Yana jin wani tsaki mai ƙarfi. Daidai nan wayarsa ta fara ringing, ya yi biris da ita har ta tsinke aka sake kira. Tsakin ya kuma ja da ƙosawa da kiran kafin ya ciro ta a aljihu ya buɗe idanunsa. Mamsi ce, don haka ya kira ta saboda na biyun ma ya tsinke. Yaya Fodiyo, ka rubuta mata? Numfashi ya sauke a hankali, murya a daƙile ya ce, Momsi, wallahi na kasa. Sai nake ganin tamkar ban ma Dad adalci ba, tamkar nawa. Dalla yi min shiru shashasha shanyayye kawai. Wallahi ban taɓa sanin kai ba jarumi ba ne sai yanzu Fodiyo. Shin ko dai kai ma son nata kake yi? Haba Mom.
Ni wallahi ban taɓa jin son yarinyar nan a raina ba. Me take da shi da zan so ta? Kawai na karɓe ta ne a matsayin zaɓin mahaifina zuwa wani lokaci. Da gudun saɓa masa bana so ya kalle ni mara biyayya a gare sa. Yo ai ko ka yi masa biyayya shi ma ya sani. Tunda aka ɗaura maka aure ba tare da jin ra'ayinka ba, aka kuma kawo maka yarinya ka karɓe ta ba tare da bijirewa ba. Fodiyo, na gaji da gutsura magana akan wannan banzan auren naka. Wallahi a wannan karon idan har baka saki yarinyar nan ba, sai na tsine maka. A matuƙar firgice ya tashi zaune. Momsi, i kira ni da kyau. Wannan shi ne umarnin ƙarshe da zan baka. Wallahi ka ji na faɗa maka. Allah ya huci zuciyarki, in dai maganar saki ne an gama, gobe zan sa a kawo ta. Ina? Ka sa ta a mota ta nufi ƙauyensu ba dai nan gidan ba. Kuma idan ya tambaye ka dalili ka san yadda za ka kare kanka. Kar kuma sunana ya fito a ciki. To kawai ya ce mata ya yanke wayar. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Momsi ya yi ba. Ita kam lamarin Fodiyo har tsoro yake bata. Ta tabbata da yana son wannan yarinyar komi za ta yi ba zai sake ta ba. Ai ta gode ma Allah da zuciyarsa ba ta so ta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.